In al'umma tana son ta samu kariya, ko wani ɗaya daga cikin al'umma yana so ya samu kariya a addininsa, ya kare kansa daga fadawa cikin kafirci ko wani abu da ya kama da shi, to ya riƙe waɗannan abubuwa guda biyu. Ya riƙe Alƙur'ani, ya riƙe sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya riƙe Alƙur'ani, ya riƙe sunna. Waɗannan su kaɗai su ne kaɗai abubuwa biyu da za su ba mutum kariya daga fadawa kafirci ko ya fada cikin wani abu na kaucewa hanyar Allah. In dai zai riƙe Alƙur'ani da sunna, to ya samu kariya daga dukkan wani abin da zai ja shi zuwa ga kafirci, ya samu kariya daga dukkan wani abu da zai ja shi zuwa ga bata. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar al'ummarsa akan tafarki wanda yake madaidaici, ya bar su akan sunnarsa wadda take mai haske, mai haskakawa, babu wanda yake barinta sai halakakki. Kamar da yake cewa taraktukum ala mahajjatin bayda, a wata ruwaya taraktukum ala albayda laylaha kanahariha la yazighu anha illa halik, ko la yazighu anha ba'di illa halik. Nabi ya ce na bar ku akan hanyar da take mai haske, hanyar da take mai haske faraƙal, daranta kamar rana yake, babu wanda yake karkace mata bayana sai halakakki. Saboda haka tsayawa akan bin Alƙur'ani da sunna, wannan shine kariya daga fadawa cikin kafirci. Da zarar mutum ya saki Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga kame kame da hauma hauma, to babu shakka wannan ya yanka wa kansa tikitin fadawa cikin kafirci ne. Ya sani ko bai sani ba, ya yanka wa kansa tikitin fada cikin bata ne, ya sani ko bai sani ba. Cikin hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa taraktu fikum amrayn ko kuma shay'ain lan tadillu ma tamassaktum bihima kitab Allah wa sunnati. Na bar muku abubuwa guda biyu, matuƙar kun riƙe su ba za ku bace ba, littafin Allah da sunnata. Waɗannan abubuwa guda biyu matuƙar za ku riƙe su to ba za ku bace ba. Shi yasa a hadisin Al-Irbad ibn Sariya, hadisin Al-Irbad ibn Sariya, Nabi sallallahu alaihi wa sallama da ya tashi cikin sahabbai ya musu wa'azi, wa'azi mai tsanani mai gamsarwa, har suka ji tsoron ko wasiya yake zai koma ga Allah. A ciki yake cewa fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira. Wanda duk ya yi tsawon rai daga cikin ku zai ga saɓani mai yawa, zai ga an sassaɓa, wanda ya ce kaza, wanda ya ce kaza, wanda ya ce kaza addini ne, wanda ya ce ba addini ba ne, wanda ya ce kaza wajibi ne, wanda ya ce haramun ne, wanda ya ce kaza sunna, wanda ya ce bid'a, wanda ya ce kaza san annabi ne, wanda ya ce ba san annabi ba ne. Ai ta saɓani. To me zai raba muku gaddama ko ya fitar da mutum daga cikin bata? Shi fa alaikum bi sunnati, na hore ku ku riƙe sunnata, wa sunnatul khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di, da sunnar halifofin nan guda huɗu shiryayyu, da sunnar halifofi na shiryayyu waɗanda suke ababen shiryarwa bayana. Addu alaiha bin nawajid, ku cize wannan sunna da haƙoƙinku, ma'ana ku riƙe ta ƙamau ƙamau, ku ƙanƙame ta, kar ku yarda wani ya raba ku da ita. Wa iyyakum wa muhdathatil umur, kuma na hane ku, na ja kunnen ku, kada ku yarda da fararren al'amura. Duk wani fararren abu da ya danganci addini, wani fararren abu a addini, kar ku yarda da shi. Fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Ce duk wata bid'a, duk wani fararren abu a addini bid'a ce, duk wata bid'a kuma bata ce. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ɓoye wa al'ummarsa komai ba, ya yi musu bayani filla-filla. Ba na jin akwai wani mai hankali da zai yi wannan bayanin a ce bai fahimta ba. Kuma duk wani wanda zai zo ya ce zai masa dabara ko ya masa wayo don ya ɓatar da shi, in dai mutum ya tsaya akan waɗannan abubuwa guda biyu, to babu wanda ya sai ɓatar da shi. Annabi ce fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala. Duk wani fararren abu a addini bid'a ne, Duk wani wanda zai zo ya ta maka kama kame, ai kullu ɗin nan ba duka ake nufi ba, wani ɗan ɓangare ake nufi, wani ɓangaren kuma ba biɗa ba ne, wani ɓangaren ba kata ba ne, kaza kaza kaza. Kai dai kana nan akan kullu bid'atin dalala. Ko gaban Allah ka je kana da kwarar hujjar da zaka faɗa. Me yasa ban yi abu kaza ba? Me yasa ba kai abu kaza ba? Ka ce saboda biɗa ce. Annabi kuma ya ce kullu bid'atin dalala. Saboda haka biɗa addini duka bata ce. Don haka abu guda biyu su ne shiriyar al'umma: riƙe littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama.